إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatun littafin mu Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith na babban malami al-Imam Imam Sabuni. Yau muna 9 ga watan 2 hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, kuma wannan shine karatu na wato 26 da takwas ko? To na 28 a cikin wannan littafi. Yau za mu shiga wata gaba, khalqu af'alil ibad, halitta na me ayyukan bayi, ayyukan da mu muke yi, mu halittu, mu bayi, tun daga annabawa gaba ɗaya. Shin wayannan ayyuka Allah ya halicci ayyukan ko kuma su daga cikin me halittan Allah? Ko dukka haɗi ayyuka da na alkhairi da na sharri kaf, don ka san inda aka samu matsala. Akwai sallah ko akwai azumi, mu za mu yunkura mu je mu yi su, ba Allah ne zai yi su ba, ko mu za mu yi su. Sannan akwai zina, akwai shan giya, akwai caca, har yau su ma mu ne za mu yunkura mu je mu yi su. To shin waɗannan ayyukan halittan Allah ne ko ba halittan Allah ba ne? Su za mu ji ko? Eh, ina ganin mun gane maganar ko? Na'am. To gashi mala ya ce wa min qawli ahli sunnati wal jama'a, ya daga cikin maganar ahli sunna wal jama'a dai, annabi da sahabbai da tabi'ai, ahli sunna wal jama'a, maganar su shine fi aksabil ibad annaha makhluqatun lillahi ta'ala. Ayyukan da bayi suke yi kaf Allah ne ya halicce su, da na ƙwarai da mara kyau duka. Dan yanzu nan in ka ce a don wannan abu sharri ne ba Allah halicce shi ba, to yanzu akwai wani mahalicci kenan banda Allah? Kaga kanan ka faɗa. Dole ka tsaya ka natsu ka ji me annabi zai faɗi, me Allah zai faɗi, sai ka tsaya nan shikenan ka huta maranka. Jama'a mun gane ko? Mala ya ce la yamtaruna fi wala yu'adduna min ahli al-huda wa dinil haqq man yunkiru hadha al-qawl wa yanfihi. Wa'annan ayyuka na bayi, haƙiƙanin lamari Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ayyukan da su bayi da aikin da suke yi duk Allah ya halicce su. Amma yin aikin ɗan adam ne ya yi, ba Allah ne ya yi ba.
In kai sallah, kai kai aiko ko wannan motsi na yin sallah, Allah ya halicci wannan aikin, amma yin aikin kai kai shi. Haka wanda ya je ya yi zina ko ya sha giya, ko Allah ne ya halicce su su ma, amma wa ya yi su? Yanzu ka zo ka gane, tun da ka yarda da Allah Allah ne, to ka yi abin da yake so, ka bar abin da baya so, sai ka huta. Inda aka samu matsala kenan. Suka ahli sunna babu shakka a cikin waɗannan ayyuka, la yamtaruna fihi wala yu'adduna min ahli huda, ba a lissafa mi su cikin shiryayyu wa dinil haqq, da addini na gaskiya. Man yunkiru hadha alqawl, duk mai inkarin wannan magana, wa yanfihi, kuma yake kore ta. Duk mai kore ayyukan da bayi suka yi, ko ya ce ba halittan Allah ba ne ayyukan, to wannan ba a lissafa shi daga cikin mai addinin gaskiya, ko ba a lissafa shi daga cikin shiryayyu. Wannan babe na khalqu af'al ibad babe ne wanda ahli sunna suka sha bamban da wasu ƙungiyoyi na bid'a guda biyu. Akwai yan jabariya dai har yau dai da mi da kuma yan qadariya, su sun ci karo da juna. Ahli sunna da yake Allah sa su yan tsakiya ne, suka shiga tsakiya. Kowa cikin su yayi kuskure, sun ci karo da juna, amma kowa cikin su mi yayi kuskure, kowa ya saba ma kowa cikin mi yan jabariya da mi yan qadariya. Su yan jabariya sun tabbatar, suna itilafin da cewa lalle ayyukan bayi din Allah ya halicce su. Yan jabariya ba sun yarda, suna faɗin wannan magana, ayyukan bayi Allah halicce su. Sai suka yi mugun guluwi a cikin mi mashi'ar Allah gaba ɗaya. Sun yarda Allah halicce mi ayyukan bayi ko, amma don sun tabbatar cewa Allah duk wani abu da gani a duniya shi ya halicce shi, shi yasa su ɗan jabariya sun yarda da wannan. Sai suka ce amma ayyukan da bayan kuma suka yi, Allah ya halicce su, amma in suka yi su Allah ne ya yi. Kaji inda fatan su ya kwaɗo. Wallahi tallahi, shi yasa su kawai a wurin ɗan jabariya kawai komi kawai Allah ne yake yi, ɗan adam bai da iko. Suka ce karish fi muhabbatin rih, kamar gashi ne mi idan iska ya taso, gashi in iska ya taso, shi gashi na da zaɓi inda zai yi. In iska ya kaɗa shi, laihin gashi ne? Suka ce wallahi haka ɗan adam yake, duk aikin da ya je ya yi to Allah ne ya yi shi. Kai da aka samu waɗansu suka yi guluwi ciki, duk wani ɓarna da ɗan adam ya ce Allah ma ne ya yi. Wasu suka ce shi ya tilasta shi ya yi. To ‘yan ƙadariya su suka ce a'a, to in shi ya tilasta shi ya yi, ya za mu haɗa wannan kalma da kuma mi al'adul? Ko shi ya tilasta shi ya yi zina, kuma in ya yi gobe lahira ya sa shi wuta, to ashe ba adali ba ne, in ji 'yan ƙadariya. Kaga sun ci mugun karo tsakaninsu, tunda ba kan gaskiya suke ba gaba ɗaya. Amma wanda ya bi hanya ta salama wadda ahli sunna suka bi suka wuce, suka bi annabinsu da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka da matsala, ba inda wata matsala take. Amma su yanzu dai ga su yan jabariya, duk wani aiki da ka gani Allah ne ya tilasta bawa ya yi shi, don haka bawa bai da laihi. In ka zo ka kashe mutum, Allah ne ya yi haka, akan haka dole ba ruwanka, ka bari ga Allah. Idan ka ga wani ya rasa abinci, to kakka bashi, saboda Allah ne bai so ya ci ba da ya bashi. To kai wani karambani ne kai kai shi da zaka bashi? A nuda imu mallau Yasha Allahu at'amahu, mu za mu ciyar da wanda Allah bai so ya ciyar da shi ba, kuma shi kawai haka Allah yake son ya gan shi. Wato aqida ce ta banza wadda ba ta da alaka, ko hankali ma ba ta yi da shi ba. Duk lokacin da jama'a suka saki annabinsu, ga turbar da ya biyo shi da sahabbai, har suka saki wannan, sai sun ɓace. Kar ka yadda ka ɗebo hankalinka ka zuba ciki. To ƴan ƙadariya suka ce a'a, sun yi imani su ma da mi da shari'a, su sun yi imani da shari'ar Allah gaba ɗaya kawai, ba ruwansu, amma suka yi guluwi a ciki, har sai da guluwinsu ya kai su cikin bala'i. Suka ce ayyukan da bayi suke yi fa ba Allah ne ya halicci ayyukan ba. To kaji kaji kaji, saboda suna ganin tunda ƴan jabariya sun ce Allah ya halicci ayyukan da suke ganin, to ai ga zina ko ga shan giya ga caca, to ya Allah zai halicce su kuma ya ce kuma bayan bai so a yi mai? To gaskiya ba shi ya halicce su ba. Jama'a, duk wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama ba zai bata. Duk wanda ya saki hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya bi da shi da sahabbai suka wuce, wallahi ya bata. Wai su wannan ayyuka ba su daga cikin iko na iyawa na Allah, su kawai ba gaskiya ba ne. Suka ce domin mu idan muka ce wai ayyukan da bayi suke yi Allah ne subhanahu wata'ala halicce su, to ya me yasa zai masa hisabi akai? Ka halicci abu kuma baka so a yi shi, to ka halicci abu kuma a yi kuma kai mutum hisabi. Kai ka halicci zina, ka halicci shan giya, kuma mutum ya sha ya yi, ka sa shi wuta, ce ina adalci a ciki? Ikon Allah. Suka ce in yayi haka, to wannan abu da ya zama zalunci, wa iyadu billah, in ji 'yan kadariya. Yanzu duk musulunci ya malaman musulunci sun tattaka su, ba su yanzu. Gaba ce kawai in ta zo a kansu a yi bayani. Amma in ba haka ba, ta yaya zai zama zalunci bayan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba su iko, ƙudura, ko ba shi ya ba mu ba? Eh, shi ya ba su iko, ya ba su aiki, ya ba su zaɓi, har da nuhi, duk Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. To ya ta za a zama zalunci? Shi yasa ɗabi'a ta ɗan adam yana fa bambancewa tsakanin mi zaɓi da mi da abin da ba zaɓi ba. Kai wallahi har dabbobi suna bambance wannan da abin da da zaɓinka da abin da ba zaɓinka ba ne. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata da yake tattaunawa da wani ɗaya daga cikin 'yan ƙadariya, sai yake ce mai, to kai yanzu abin da ke so in ji, kare shi da addabba, idan ka ɗauki dutse ka jefe shi, ko shi wannan kare idan yana so ya faɗa da kai saboda ya ɗauki mataki, ko shin wurin dutsen zai je ko wurinka? Ashe kare ya gano cewa mi dutsen nan bai da zaɓi, amma ɗan adam ya gano ɗan adam shi da zaɓi, shi yasa don haka bari ya ɗauki mataki a kai ne.
Ko ba haka ba ne? Tunda magana ce ta hankali. Zaki in ka zo da bindiga ka halbe shi da bullet, bullet ɗin ya wuce shu ya bugi wani abu, ba wajen bullet ɗin ya yi ba fa, wajen ka yayu. To da ya san ko kuma ina raba ɗan adam da zaɓi, ta ina ɗan adam za a raba shi da zaɓi? In dai kana da hankali, Allah ne shi yasa ya baka hankali, ko kuma shi yasa Allah ya san ga wani abu da ya ce a yi, to daga cikin halittunsa akwai wanda bai ba shi damar iya yi ba, akan haka ba zai rubuta mai zunubi ba, da ya san bai iyawa, ashe yana da nashi zaɓi dai. Ai duk ɗaƙa da iya yin wani abu da Allah ya yi ma don ka bauta mai ne. Su kuma halitta abubuwa na sharri da na alkhairi, Allah ba ruwanka da shi, ba ruwanka da ya dace ma ka yi wannan, kar ka yi wannan, ai matsala ta ƙare. Ko in ko ka zaɓo kanka wani abu da kanka, kai ne ka zaɓo kanka da kanka. Eh, ya kamata to su an suke ganin idan Allah ya kaddara ma ka saba mai ya sa ka wuta yayi zalunci, wa iyazu billah, to ai ya kamata su ce to kuma in yayi halicce ka ya kaddara ma kai aikin aljanna ya sa ka aljanna, shi kuma me yayi? Ai ku zo ku haɗa wannan magana sai ku muna bayani mu gane. To duk wannan maganganu ba haka suke ba, don su yan ƙadariya sun ce kawai kadiba lahira, ɗan adam zai tabbatar da wannan a lahira, ko cewa lalle shi da laihi, ko ba haka ba ne? Ɗan adam don ka gane cewa shi yayi aikin shi, tun daga wani mutum shi ma Allah ya shi yayi aikinsa na ƙwarai ya tsira, sai su ce mi wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu me ma kunna fi ashabis sa'ir. Ka da muna da hankali, muna ji muna gani, da mu zama 'yan wuta ba. Wani irin ji da yan Allah ya gaya musu su bari za su bari, ko? To kaga ga lahira ma ayyukan gasan suna ta gudana. Kaga ga su waɗannan sun yi itirafi da mi zunubin su a ranar kiyama, don su suka yi mumarasa na aikin da zaɓin su. Kai nan duniya yanzu wani ba zai zo kawai ya kwashe ka da mari ba, kawai falau ya ce shi ba wata magana zai gaya maka yadda ya ce ba da gangan ba ne. Ka gani, sai wajen addinin Allah kawai ake yin yadda aka ga dama. Yanzu mutum ya zo ya kashe babanka misali, sai ce maka amma wannan aikin Allah ne ya yi shi, ni ba ni ba. Kai za ka yadda? To ka gani duk abun walawala ne, ba hankali a ciki. Ko ba za ka taɓa faɗa, ba za ka taɓa faɗa haka ba. Wallahi a ce mutum gashi wani jabari ne, wani mutum ya zo wani ya kashe mai ɗa, bai ba shi izuri irin nami na ƙaddara. Wallahi ƙarya ne kawai, ba shi uzurin ƙaddara. Eh. Ya ce ai wannan ne wallahi ba aiki na ba ne, haka kawai Allah ya tilasta ni na yi. Oh to shikenan tahi. Zai yadda? Ka gani, a zo a canza tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane.
Kuma mu gashi mun ji ko ina Allah cewa yake yaf'alun ko wa yaf'alun, ko ba haka ba? Fa'alu duk a Qur'ani ko duk gashi. A wata aya Allah ta'ala ya ce qad aflaha man zakkaha, qad mi aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ka gani dai ga su suna tafiya tare. Ko ga Allah na jingina ayyuka zuwa ga bayi, ce mi wa inna alaikum lahafizin kiraman, sai ce mi ya'lamuna ma taf'alu. Kuma kun zo kun kore kun ce ba bai aiki. Shi Qur'ani nan za a watsar kawai a riƙe maganganunku. To duk inda ka karanta Qur'ani zaka samu Qur'ani, zaka ga Qur'ani na fa'alu wa yaf'alu. Ko wallahi malam, fa'alu wa yaf'alu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana yin yabo ga masu yin aiki idan sun yi aikin nan na yi wa Allah da'a. Haka muka yi Qur'ani. Kuma yana zargin masu saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ko in sun saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, in sun aikata aikin zunubi sai zarge su, in sun yi na ƙwarai kuma ya yabe su. Yana yabi masu da'a, yana zargin mi masu saɓon Allah. Har yana alƙawali ga mi masu saɓa mai da wuta, yana alƙawali ga masu mi yi mai da'a da mi da aljanna. To shin Qur'anin nan shi ba shi za a bi ba a gane? Ka gani? Kuma kun sani Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Ko fata inda Allah subhanahu wa ta'ala ke kaddaro zalunci a cikin ayyukan Allah. Allah bai ma kowa azaba ya sa shi wuta wallahi sai akan aikin da yayi wanda bai so, da ya hana shi, musamman in ya kai shirka da kafirci. Wasu ma saboda jin kai da rahama an saba mai, ya ce a yi an ƙi, ya ce a bari an ƙi bari, kuma ya yahi ma wasu, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala arhamur rahimin ne. Saboda haka dai Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicci ayyukan bayi, ko amma su bayan nan su suke yin aiki da kansu. Don haka in sun yi mai kyau, mai kyau ya ce su yi, zai biya su. In sun yi mara kyau, mara kyan nan ya ce kar su yi, zai musu azaba. Shikenan, in ka riƙe haka, wannan ce hanya ta annabawa. Duniya ba jarabawa ba ce. Inna hadainahum imma shakiran. Ni na san ko mu halittu nan, wanda ya tashi ya ce ma zan je Kaduna, ka ce to ga hanya biyu, kaga wannan in ka bi ta titi lafiya kalau, kuma za ka yi saurin kai, ba galan ba komi. Amma kaga wannan hanyar ba kyau, ana yawan accident, akwai 'yan fashi da makami, akwai 'yan kidnapping, akwai gada, komi na iya faruwa. Shikenan da ya gaya ma kai baka sani ba, da ka tashi sai ka bi wannan mai matsala, ko can sai aka 'yan kidnapping suka kama ka, ko ka faɗa gada, tsakaninka da Allah laifin waye? Ka laifinka ne. Haka fa Allah ya yi muna fa, amma ba mu zargi nan ba, sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala za a jefa tuhuma da zargi. Kuma mun gane wannan magana? Saboda yana daga cikin magana da Imam Bukhari Ya gaya mutanen Baghdad lokacin da ya shigo farko farko. Don Imam Bukhari shi ma ya rubuta littafi kan khalqu af'alul ibad, ayyukan da bayi suke yi, Allah ne subhanahu wata'ala ya halicci ayyukan, kowane irin aiki, da na ƙwarai da na banza, amma ya ce ma ga wanda za ka yi, ga wanda ba za ka yi ba. Yanzu kana da zaɓi, ya baka ikhtiyar naka. To in ba a baka ɗaƙa ta yin aikin ba, za ka yi mai na ƙwarai kai? Haka ba za ka yi mai na ƙwarai. Amma in kai mai ji ne, ɗan ƙwarai kake, halittan ƙwarai kake, to mahaliccinka wanda ya maka ido, ya maka baki, ya maka hanci na shaƙan numfashi, kake motsi yadda ka ga dama, ga hannu na damƙa, ga ƙafafuwan tafiya, duk waɗannan abubuwa dai shi ya baka, ba mai iya baka su sai shi. Ko yau yanda wani zai muna wani abu daban mu ga girma nai, wallahi ba ma ganin girman Allah irin akan abin da ya yi mana. Wallahi malam, don haka kawai mu sai dai rahamar Allah. Amma wallahi na san yau da za ka samu accident a ce sai an yanke ma ƙafa, saboda ba ka da kuɗi, in ta yi sati a haka sai an yanke, kai kuma dangin ka ba mai ko kwabo da za a miliyoyin da za a yi wannan aiki, sai ka gama cire rai, sai wani babba ya zo ɗauke ka, to ga tafa in ta kai gobe za a yanke. Ce to ya za a yi? Sai London kaza da kaza da kaza, in ba haka ba ɗauki ka jirgi fawu ya ɗauki nauyi, ana zuwa a fara aiki, a yi treatment, shikenan kafa ta saitu har ka warke ka dawo kana tahiya, duk da kana ɗan ɗingishi ko. Na tabbatar ba wanda zagi wannan mutum ka yadda faɗa za a yi da kai, ko ba haka ba? Amma kamance da Allah da ya baka kafa tun asali, ga ta nan lafiya, ba abin da ka bashi. Kai jama'a, abubuwa da Allah ya muna da yawa ba ma ganin girman Allah a kansu, amma muna ganin girman wani wanda ya muna wani ɗan abu da bai kai wannan ba. Yanzu ka duba oxygen kawai, sai a cikin awa nawa sai ka sha na 30,000. Shi kuma ga Allah baka tun da ya halicce ka ya baka shi, kuma lafiyayye ba irin wancan ba. Allah sarki. Shi iskar nan a duniyar gaba ɗayan Allah ya riƙe shi awa 2, to shikenan ka tashi aiki. Wa ya gano ni'imar har za a yi ma Allah kuce-kuce irin wannan, a siffanta shi da zalunci nami ta wani hanya? Babu. Wanda ya ɓace dai ya ɓace shi, amma annabi hanyar salama ya bi da shi da sahabbai aka wuce. Duk wanda ya bi wannan hanya zai tsira. Kai me naka na jaye-jaye? Kowa sai ya kawo hankalin shi ya ɗora bayan ga nassosa, ga Qur'ani, ga hadisi, ga sahabbai yadda suka yi don mu ƙara saituwa. Amma kowa sai ya ɗebi nashi hankali ya aza, daga nan sai ya ɗebi wani group, har suna ganin a yi magana akan wannan. Yanzu wa'annan don ba su nema da akwai su yanzu wanda ke cikin su ba zai ji daɗin wannan magana ba, sai ya ce an zage su. Abun mamaki, su ko sun zo su ɓata addinin Allah ne, sai aka ce a'a, ga yanda addinin Allah nan yake. Ina wani zagi a cikin wannan al'amari da cin mutunci? Babu. Kawai shaiɗan ne baya so a gane gaskiya. Saboda haka ayyukan da bayi suke yi, yan uwa, duk ayyukan da muke na ƙwarai da na banza, Allah ne ya halicce su, amma mubashara ta yin aikin mu muke yi. Ka sa mu yan kadariya, ka sa mu yan jabariya gaba ɗaya, ka bi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da Alqur'ani ma karan kanshi. Ka gani har wani ma addinin musulunci kallon hadarin kaji saboda bai san shi ba. Haka duk aikin da ɗan adam ya yi cikin ɗaƙa yana iyawa ne ya yi wannan aiki.
Shi yasa a Sheikh Rabi' rahimahullah ya ce ya shiga wata jami'a ta Ummul Qura, to sai isko wani malami ciki ɗan jabariya. Kawai yana ta mi yaɗa jabariyancin shi, yana ta faɗin abin da ya gani, yana ta yi ai duk abin da ɗan adam ya yi Allah ne ya tilasta shi akan haka, bai da laihi. Kawai wannan nuna mutane kowa ya shantake abin da ya ga dama. Sai shi kuma sai ya kawo ayoyin Qur'ani ya ce to ai kai wannan magana, ya ƙi shiru. Dama ɗabi'atan ɗabi'ar sa kenan, duk wani laifi da za a ga nashi wannan ne. Kuma abun mamaki, yanzu mutumin da aka cakula addinin Allah ga jama'a da yawa, kuma ya san daidai yayi shiru aka ci gaba cikin barna, da wanda shi kuma ya san daidai ne don wannan mutum na da girma yayi magana don kada addinin Allah ya lalace, da Allah waye na ƙwarai a cikin su? In dai ba baka san Allah ba, in dai ba addinin musulunci ba shine gaban ka ba. Wallahi tarbi wannan malami ya ce to kai gashi ai yanzu kai gaba ɗaya ɗaya bisa hudun Qur'ani ka rushe shi. To daga Allah yana gaya mana sun yi aikata ko an zo hadisai ko babu iyaka. Innamal a'mal binniyat ko faman kanat hijratuhu, hijra ba aiki ba ne, ila Allah wa rasuli, dama ko kai ma Allah ko kai ma wani. Yace kawai fa buhita, mutumin malamin ya gigice gaba ɗaya. Shi da kanshi yake ba da labari a cikin wasu littafan shi zaka ga haka. Har cikin wannan akwai maganan nan cikin wannan littafin nashi. Wannan shi ne gaskiya jama'a. Jama'a, duk wanda ya ga an yi kwana da addinin Allah ya yi magana. Kai baka azo ma ɗan dako kaya ya wuce gidanka ka yi shiru, ko za ka yi shiru ya wuce? To kai za ka ɗebo kayan annabawa ka yi wani waje da su? Ai wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya wani waje da su sai an ce mai kai ina za ku can, ga hanya nan, aina tadhhabun, ina za ku can bayan ga hanya nan? Saboda haka ƴan uwa, ayyukan da bayi suke yi Allah ya halicce su, amma mubashara na aikin ƴan adam su suka yi kayansu, ba hannun Allah a ciki. Abinda dai Allah ya ce ma ga abin da yake so kai, ga abin da baya so kai. Zaɓin ka ne, zaɓin ka ne. Ya baka ƙudura, ya baka taka mashi'a, ya baka naka irada kawai. In akwai laihin da ya yi ma shi Allah da ya baka hannun damƙa da idon gani da bakin ɗanɗano, kuma kai ka san wannan ni'ima ce ko? Yawwa. Haka ayyukan da dukkan gani a duniya Allah ya kaya ne, ko na alkhairi ko na sharri ko mutane ko don har shaidan ka san Allah ya shi. Akwai sheri ko irin shaidan, amma baka isa ka ce ba Allah ya shi ba don kawai yana sharri, ba Allah ya shi ba. Nan kuma in ka zo ka ce to ya Allah zai yi shi kuma bai so a saba mai, to nan kuma sai Allah ya aje maka wata aya, la yusalu amma yaf'al. Shi Allah ba a tambaye shi akan duk abin da yayi, don mashi'a yake bi. Wa hum, su bayi, amma su ana tambaye saboda mi shari'a suke bi. Shikenan. Shin akwai wahala a cikin wannan addini bayan ga manzon Allah ya zo ya yi shekara 23 yana yi tare da sahabbai? Akwai wani wahala? Ka san manzon Allah ba ɓatacce ba ne ko? Rufe ido ka bi inda ya bi ka gani, wallahi bulla za ka yi, za ku haɗu da Muhammadu Rasulullah. Wannan shine bayanin kawai. Amma kowa dole shi sai ya ɗauki hankali, ya ɗora, ya ɗauki abin da haka nake gani, na haka kake gani. Da haka ne da ba amfanin zuwa mu zo da Alƙur'ani. Ba wani gani da za mu yi, wallahi malam, ba wani gani da za mu yi ille mu bari yanda manzon Allah ya ce mu yi haka. Wannan gaba kenan jama'a, ina ganin mun fahimci wannan gaba ko? Eh.
Abinda abu biyu za ka riƙe: duk ayyukan da ka gani a duniya, Allah ya halicce su, waɗanda muke yi, amma mu muka yi su da kanmu, ba Allah ya yi su ba. Shikenan, ka shiga tsakiya. Kamar da haka Qur'ani ya tabbatar, haka manzon Allah ya tabbatar. Wannan shi manhaji shine mazhaba ta mi Ahlus sunna wal jama'a, su yan tsakiya ne. Wannan gaba kenan. Sai gaba ta biyu mai alaka da ita, alhidayatu min Allah ta'ala. Shiriya, jama'a, daga Allah take, subhanahu wa ta'ala. Ko alhidayatu, ko ina ganin haka naku shi ma yake, haka nuskar taku take. Yawwa, alhidayatu min Allah ta'ala, shiriya daga Allah ne. Ya ishe ka, manzon Allah in zai yi khutba me yake cewa? Man yahdihillahu fala wa man yudlil. Wannan kadai magana Annabi sallallahu alaihi, in ka san waye annabi, me yasa aka turo shi, komai nashi addini ne, ku koya gare shi, ya ishe ka gane wannan matsala. Amma ita ma sai da aka kutso ciki aka yi barna mai yawa. Mala ya ce wa yashhaduna anna Allah ta'ala yahdi man yasha. Ahlus sunna wal jama'a suka sun tabbatar da cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi ke shiryar da wa wanda ya so ila dinihi, zuwa ga addininsa. Ba wani godi za ka yi, godiya za ka yi wa Allah shi da kai zuwa ga wannan addini na musulunci. Ni'ima ce mafi girma a duniya. Allah bai taɓa yi ma wani mutum ni'ima kamar ni'ima yinsa musulmi ba. Ashe in Allah ya ka musulmi, musamman kana ahli sunna, malam, ya kamata ka kauda kai daga duk wani abu da ka rasa. Wallahi ni'ima babba an yi ma. Ko lahiya ka rasa, bi Allah a haka, bi Allah ka yanda yake son ka bi shi, ba ruwanka. Wallahi malam, ina kai co, ina kai co. Wannan wani zango ne muke ciki, akwai wani zango kuma gobe, malam, kuma kowa sai ya je, da mai lahiya da mara lafiya. Asali dai in Allah ya jarabe ka da jinya, dole ka kalli abu biyu: mi yadda da hukuncin da Allah ya yanke ma, da kuma mi sallama ma kaddarar Allah. Ka huta, wallahi ba sharri. Malam, ka duba ka gani, yan sihiri da Fir'auna ya ɗebo ko ya haɗa su Annabi Musa, ya ɗauka Annabi Musa nashi sihiri ne shi ma, bai san ayat ba ne. Da suka zo su, tunda sun san sihiri, shi ko Fir'auna dolo ne, jahili ne, bai san me ya sihiri yake ba, amma sun da aikin su ne, sun san me sihiri. Da jefa sanda ta zama cijiya, ko kuma suka fara jefa igiyoyi suka zama cizai, kaga sihiri. Annabi Musa ya jefa, shi ma za su zama macijiya. To nan ba kare bin damu ba, nan ne mi mu'jizar take ba. Ina mu'jizar take har suka gane? Sai tashi sandar ta kama haɗiɗiye mi nasu igiyoyi ko. To kaga yanzu tunda suna da hankalinsu, sun san nasu, sai suka ce, a to ashe nashi kam ba mai iya haka kam sai Allah. Sai suka sallama. Ni Fir'auna ya musu alƙawali saboda mummunan mugu ne. Ka gani wajen sare hannaye da arjul din ma, ka duba fa, yace min khilafin, saboda ya rusa musu ƙwaƙwalwa gaba ɗaya. A sare hannun dama, sai a sare kafa hagu, shikenan an nakasa ka ta ko ina saboda mugunta. Me suka ce? Qalu la dayr. A wannan ai ba cutarwa a ciki. Me yasa? Tunda sun bi Allah. Ashe duk abin da ya same ka, inda kana biye da Allah, wallahi tallahi malam, wanda yake cikin kabari ya bi Allah yahi wanda yake ban duniya yana bin Allah. Wallahi sai ka shiga kabari, wallahi a haska ma da uwarka da ubanka da duniya da duk abin da kake buƙata, a ce ka dawo, wallahi ka ki. Amma me yasa muka rena kabari? Duk duniya akwai inda ake didima da bidiri kamar cikin kabarin mumini? Wallahi babu. Duk duniyar da zaka je, ba inda ake masha'a Walwala tana rantse maka da Allah kamar kabarin mumini. Kai ne kake gani in ka wuce ga sunan. Mana rayuwa ce fa ta haƙiƙa za a yi a cikin barzakh, kamar daga mana rayuwa a nan. Me yasa muka rufe ido ga waccan ko waccan ita abbai so wannan ita ma mun lokacin da ba cikin ta muke ba ko yanzu mun shigo zangon farko ne. Sannan akwai zango na mi na gaba. Yanzu Ja'far da aka kashe shi yaƙin Mu'tata, ai har manzon da ya san yana cikin rahama ya samu damuwa. Me ya damar da annabi? Iyalan Ja'far. Don shi ya zo gida ya zo nuna musu, tunda sun ji labarin an hau gama yaƙi ana nan an juyo. Shi ya zo gida ne don ya ba su labarin halin da ake ciki. Ya san da mutuwar Ja'far, amma yana shigowa gida ya ga matar Ja'far ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi ma yara wanka, ai musu kwalliya, ana jira a tarbi miji. Manzo Allah shigo gidan shi ya ba da labarin Ja'far fa ya mutu, ya ga haka to dole damuwa ta kama shi. Ta ina za a fito ma wannan mata? Amma shi manzon da kanshi yake cewa ya ga Ja'far zaune da shi da wani abokin shi bisa benci suna shan giya. Wallahi malam, kullum kar ka yadda ka rufe ma lahira ido, ka buɗe ma duniya kawai. Yi ta lissafin ka, akwai rayuwa a nan, akwai rayuwa gaba. Ita kam nan ne adda mazauɗa rayuwar nan. In kana jin sanyi, lulluɓe, samu bargo ka kare kanka ga wuta ko duk Allah ya hore mana waɗannan abubuwa don dai mu rayu, ko ba haka ba? In kana jin zafi, kunna fanka. In ma baka da kuɗi, sai mahimmancin ₦100. Duk ga hanyoyi na mi fita waje ma ko watsa ruwa. Duk nan wannan rayuwa ta yanzu akwai wannan dama. Da ko kafiri ne kai ko musulmi, ko kana bin Allah ko baka bin Allah, wannan rayuwar haka take. Amma haɗarin shi ne ta can ita kuma. Shi yasa tun farko Allah ya haska ma za a gina ma rame daidai da jiki, wanda koranka aka bakka da shi a wurin bai da daɗi gare ka. Akwai mai rayuwa haka a bashi da rai ne? Eh malam, ai wallahi ko kwanciya da ka kwanta, Allah ne ɗauki nauyin jujjuya ka. In ba haka ba, in kai wani juyi jinin ka ya koma can, sai dai ka tashi ba rai malam. To amma duba kabari, daidai da jikinka matse, sai an auna. Ita wannan rayuwa kai mata kallo na basira, kar ka zama dolo, yi mata kallo na basira. Yanzu abin da ake buƙata, ka yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so kafin ka shiga wurin, saboda wurin abokanan zama su ne mi ayyuka da ka yi. Don haka in za ka yi aiki, auna shi, mai kyau ne to yi, mara kyau ne wallahi bari. Zai zo ya taya ka zama inda ba mazauɗa, inda in aka matse ka ba wanda zai buɗa ma. Kuma ka ƙaddaro wannan rayuwa, Allah ya so ka yi rayuwa mai daɗi, za ka yi ta. Shi yasa ka duba, sai Allah ya tsara kai ɗan adam a zuwanka, kai ma ka rayu a cikin ciki watanni da yawa. Tun kana ɗan kwana 120, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa ma rai, kana motsi kuma kana ci kana sha tunda kana da rai. Sannan cikin wani wuri kake mai mugu mugu mugun zafi, ko zafi sosai, don sun ce zafin cikin ciki ya fi na dabba. Amma ba na tsammanin dabba in aka fasa cikinta da sauri kasa hannu za ka iya jurewa, amma ciki Allah zai aje ɗa kuma mai mugun rauni. Ina inda iska yake ko ga zafi, eh? Amma ya ci, ya sha, ya yi gudu, ya yi yawo, Duk ciki wallahi da rai ne. Kaga Allah shi ya haka ko? To sai ka gano cewa to har wannan kabari da yake matse nan ma Allah ne in ka bi shi. Sai kaga can farko ba wani aiki kai mai ba ko? Shi yayi ka, shi yake so ka rayu haka, shi ya tsara ma haka, shi yasa bai azabtar da kai ba a can. Nan kuma yanzu ka zo duniya zangon kai aiki, aiki shine abokin zama cikin kabari. To sai nuna ma da ake gina kabarin. In kana so faɗi ka shiga da aiki, shikenan. Me zai hana ka in ba shedan ba? Wallahi sai dai shedan. Saka jama'a, shari'a ta Allah ce. Duk wanda kaga Allah ya shiryar zuwa ga addini ne, to ganin damar Allah ne, daga Allah ne, shi ya ciyar da shi, shi ya so haka. Mala ya ce wa yadullu man yasha anhu, kuma ya ɓatar da wanda ya ga dama daga bi barin addinin, kuma wuta zai je kuma ya dawoma ciki. Wannan kuma zunzurutun ilimi ne na Allah. Kada ka kaɗu. Tun da Allah ya gama halittar duniya kaf, ya ƙididdige ga 'yan wuta ga 'yan aljanna, sai aka zubo mu duniya kawai. Wannan ilimin na Allah na cewa wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna ne, ka duba Allah don rahama da jin kai nashi, ba zai mana hukunci da wannan ba. A'a, zai mana hukunci da mi? Ayyukan da muka yi ko? Eh, amma Allah tun da ya halitta duniya ya nuna wa annabinsa ai kaga wa'annan hannun dama duka na su ne don in sa su gidan aljanna wala ubali, kaga wa'annan na su don wuta wala ubali. Don haka wanda ke cikin masallaci kada yanke hukuncin ya tsira, wanda ke coci kada yanke mai hukuncin haka zai tafi. Kuma wallahi zunzurutun ilimi ne mai faɗi na Allah subhanahu wa ta'ala, ya san yadda abin zai kasance ne, to sai ya stamp aka gama. Amma ku zo ku yi aikin don koje lahira kada ya zo ce an zalunce shi. Shi yasa ba inda ake kaddara zalunci a cikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, babu. Wallahi malam, sai dai in baka gane shi ba ne nan matsala take. Saboda haka in ka ga mutum ya shiru ya bi Allah, daga Allah ne, Allah ga kar kai ma kowa buri gori, tsaya tsayin daka kai ta godiya. Wallahi alma'azim malam, kada ka ga wani abu ka rasa wani abu bayan yayi ka musulmi, musamman yake Ahlus sunna, haka hangi ka rasa wani abu, me lissaho dai, kar ka yi kuran lissafi. To haka wanda kuma kaga ya ɓace ni Allah ne ya ɓadda shi. Kuma la hujjata liman adallahu Allahu alaihi, babu hujja ga wanda Allah ya ɓadda shi ya je kafa ma Allah hujja, babu. Wala udra lahu lidini. Qala Allahu azza wa jal, don Allah subhanahu wa ta'ala ce, ba daga Qur'ani ba, shi za mu bi. Qul falillahi alhujjatul baligha falau sha'a lahadakum ajma'in. Ka gani ko? Allah shi da isassan hujja, da ya so da shi da ku duka. To yanzu wai duk duniya kaf, duk duniya har da annabawa kasa da mala'iku da uwayensu da 'ya'yansu, jama'a akwai wanda in Allah ya sa shi wuta ya zalunce shi? Yawwa, to ka ankare. Eh, insha Allah ta'ala wani sati za mu ci gaba daga wannan. Eh, mun gane, saboda lokaci ba zai ba mu dama ba na ƙarasa wannan magana gaba ɗaya, amma wani sati za mu ji wannan. Amma ka riƙe da duniyar da lahirar da mutane da sammai da ƙasai, mala'iku, annabawa, manzanni, al'arshi, duk duniya kowa Allah ne. In ka ga wani da falala, Allah ya mai ita, ko manzo ne. Don haka duk wanda Allah ya sa wuta, Bai zalunce shi ba. Kun gane wannan ko? To za mu ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.